Sarƙaƙiya.
Mama, kalle ni nan. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Idan kika yi haƙuri, Allah sai saka miki da abubuwa mafi alkhairi a rayuwarki. Dan Allah, gobe idan kika je makarantar, ki ba su haƙuri akan abin da ya faru. Ki haƙuri. Na san abin da kike ji a ranki, amma dan Allah, kada ki saka komai a ranki, kin ji, ya hana ki karatun nan. Ko ba su faɗa ba, ke 'yar talakawa ce. Ko da wasa, ko me za su miki. Dan Allah dan Annabi kada ki tanka su. Idan kika tanka su, za ki yi sanadiyar damar da kika samu na karatu. Kin ga su iyayensu masu hali ne, sun san yadda za su yi da su. Ke fa ba ki da kowa sai Allah, sai mu da muke nan. Ki min alƙawarin gobe idan kin je makaranta za ki ba su haƙuri akan abin da ya faru.
Umma, na yi miki alƙawarin zan ba su haƙuri ko da ba na so, ko ba don komai ba, don na samu albarkarki. In Allah ya yarda, zan ba su haƙuri idan na je.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka. Ina sani, wallahi na sani kina ƙoƙari, a ƙara ƙoƙari. Ki dubi matsayin da muke ciki, ki dubi halin da muke ciki. Ki tausaya mana, ki tausaya wa kanki, kin ji? Na gode. Ki ci gaba da aikin ki, kin ji?
Gashi, riƙe ke ki je ki zauna, in kin gama kya same ki koya min abin da aka yi a waje.
To, yau za mu yi magana ne akan African novel. Don haka, amma I just want you guys to switch off your phones, please. Da Allah ku kashe wayoyinku. Yawa. Za mu yi magana ne akan African novels, yadda ake tsara shi, da yadda ake magana da shi, da yadda ake rubuta shi, da yadda kuma mutum zai yi shi in yana so ya fitar da shi kasuwa, kuma in yana so ya kai shi makaranta ne, inda ake koyar da su ajujuwa, da kuma yadda ake yin shi a kamar mazaunin drama.
Husna, ki haƙuri mana. Ya kamata a ce kin fara koyar juriya da haƙuri a cikin soyayya. Ni na san har yanzu Ahmad yana son ki. Kawai dai abu ɗaya da na sani shine kawai halinki ne baya so. Amma kar ki damu, in dai akan wannan yarinyar ne, mu muna bayan ki 100%. Kuma komai zai zo zai wuce saboda mun san abin da za mu yi akai, muna tare da ki. Ki haƙuri, kin ji?
Ki haƙuri, ki sanar da shi abin da yake ji a cikin ranki.
Yanzu kamar ya dace a ce Ahmad yana min haka kawai saboda wannan yarinya? Ka tuna fa, saboda shi na zo makarantar nan nake karatu, amma ka san in ba da haka ba da tuni ina Turai.
Ki haƙuri kawai. Kar ki damu. Mun san abin da za mu yi.
Gaskiya Ahmad abin da yake baya kyauta wallahi.
Ki haƙuri.
Ah.
Ahmad.
Amatullahi.
Ya aka ka san gidanmu?
To, kin san an ce matambayi ai baya bata ko?
Ina fata dai lafiya.
Lafiya sosai. Lafiyar ce ma ta kawo hakan. Kawai zuwa ne na ganki.
To, sai dai kuma ka zo a lokacin da bai dace ba.
Ban gane ba. Me kike nufi da hakan?
Eh, saboda zan taya mama na girki da kuma sauran aikace-aikacen gida. Sai dai ka yi haƙuri ma haɗu a makaranta.
To, kawai dai ki ce min in je in dawo bayan sallar Maghrib. Ai yayi ko?
Wuuu, rufa min asiri. Ma dai haɗu a makaranta.
To shikenan. Ba matsala, sai mun haɗu.
Alaikum salam.
Sannun ku da gida.
Sannu Ahmadu, kin dawo? Sannun ki.
Kin ga wanda yake jiran ki a bakin ƙofa?
Eh, na gan shi, ɗan ajinmu ne.
Shi ma haka ya ce mana. Kin ga, ki je bakin ɗaki. Akwai wasu ledodi guda biyu ya kawo ya ce a baki su.
To ɗauko kayan. Amatullahi, wane ne wannan kuma shi?
Kuma menene alaƙar ku da shi? Kin san na faɗa miki mu'amala da yaran nan 'ya'yan masu hali. Ni fa ba son sa nake ba. Kuma alƙawarin nan kin riga kin ɗauka mana alƙawari.
Ka fi kowa sanin halina, baba. Wallahi ba ni na gayyace shi ba. Kuma kwata-kwata ba ni da masaniya akan wannan zuwan da ya yi.
To abin da nake so a kiyaye, Amatullahi. Allah ya muku albarka.
Amin.
An yi markaɗen ko?
Na kawo.
To ki aje a ƙofar ɗaki, an jima zan tace.
Salamu alaikum. Me yasa ki kuka? Na san dai soyayya ce ko?
Yaya aka kika gane haka?
Soyayya ce kaɗai za ta sa kike kukan da za ki zubar da hawayenki. Husna kenan. Bismillah. Lokacin da nake da ƙuruciya kamar naki, ni ma na shiga wannan matsalar. Na yi kuka kamar zan mutu. Amma bisa shawarar wata ƙawata da ta bani, na ji daɗin wannan soyayyar.
Wata irin shawara ce?
Kina son jin ta? To share hawayenki. Kin mun alƙawari za ki bi shawarar da zan baki? Ita soyayya nau'i uku ce. Akwai wadda kana so ana son ka, akwai wadda kake so ba a son ka, akwai wanda ke kike so shi kuma baya so. Duk yadda kika samu kanki a ciki, haƙuri za ki yi. Daga ƙarshe sai ki ga kin samu riba.
Ni ina so yana so na, amma daga baya sai na ga kamar ya juya min baya, ya daina so na.
In kika ga haka, tabbas akwai abin da ya ɗauke wa masoyin naki hankali, wanda kuma ke kika ba shi damar yin haka. Inda za a ce za ki gyara, da komai ya zo daidai.
Ban ce ina buƙatar taimakon wani abu daga
Ɗaya Amatullah, kada ki nisanta kanki daga gare ni, saboda ƙaruwar da nake da ke Amatullahi, ko a cikin aji bana ƙaruwa a haka.
Na gaji. Wallahi na gaji. Ya kamata ka ɗauki mataki akan wannan abu. Idan kuma ba za ka iya ɗaukar mataki ba, a shirye nake na ɗauki mataki akan rayuwar 'yata.
Ki kwantar da hankalinki, doctor.
Kwantar da hankalina? Injiniya, an kwantar da hankalina fa kake faɗa. ‘Yata guda ɗaya, ita kaɗai na mallaka, ake nema a salwantar min da rayuwarta. Ba zan iya ba, injiniya. What are you waiting for? Ya kamata a ce ka ɗauki mataki akan yarinyar nan, don Allah.
Momi, wai daga sai CGP ɗin Amatullah ya fi nawa.
Wasa suke yi, mamana. Wasa suke yi. So kawai suke su tayar min da hankalina. Ba gaskiya ba ne.
Baba, ya na ganka a nan?
Sannu ko?
Ina yini?
Lafiya, sannan ki. Yawwa. Ko da yake ba da ke ya kamata in tsaya in yi magana ba, da mahaifanki ya kamata na yi. Amma bisa la'akari da soyayyar da nake wa Husna, ya sa gaba ɗaya na zub da duk wata magana da zan yi da mahaifanki, kuma tun daga ki, to da ke ya kamata na yi. Amatullahi, ina son ki bar makarantar da kike yanzu. Ki samu wata, ko nawa ce zan ɗauki nauyinta, kuma zan baki kuɗi masu ƙudai masu yawa domin ki ci gaba da tattalin kanki.
Ka yi haƙuri, iyayena sun dogara ga Allah ne kuma sun dogara da karatun da nake yi. Kaga idan na bar shi na koma wata makaranta, na dawo baya kenan?
Shi ne na ce da ke yayi. Zan baki maƙudan kuɗaɗe wanda za su ishe ki kula da iyayen naki, tunda sun dogara da karatun naki, kuma makarantar ko a ina take a ƙasar nan zan ɗauki nauyinta.
Ka tuna fa da ranka da rayuwarka duk a hannun Allah suke. Kuma ni bana buƙatar taimakonka. Tun ina cikin mahaifiyata, Ubangiji shine yake bani kulawa har yanzu, har izuwa yanzu da na rayu. Don haka ni bana buƙatar taimakonka.
Kin yi maganar mutuwa, to ina mai tabbatar miki da cewar ba zan mutu ba sai na cika miki alƙawarinki. Amatullahi, abin da nake so ki karɓi wannan alfarmar da na zo na roƙa a gurinki. ‘Yar ƙanƙanuwa ce fa. Su za ki duba.
To idan kuma ka mutu baka cika mini burina ba fa? Ka tuna da ranka da rayuwarka ba a hannunka suke ba, a hannun Allah suke.
Kin ga, ba zan mutu ban cika miki alƙawari ba. Idan kika yadda yanzu yanzu za a gama komai.
Kana tunanin har za ka rayu har zuwa lokacin da zan gama makaranta? Ba na buƙatar taimakonka, saboda tun ina cikin mahaifiyata, Ubangiji shine yake bani kulawa da taimako.
Ki Amatullahi, da Allah ya min shiru. Ina bin ki ta lallama. Ina cewa ina neman alfarma a gurinki. Kin ki, to ki sani ina da ƙarfin da zan iya bankara karatunki in dakatar da karatunki a yanzu idan ina so. Amma sai binki nake yi a hankali kinki. To wallahi idan kika yi wasa daga yau kin bar makarantar.
Amatullahi, lafiya?
Baban Husna ne.
To, Alhaji. Ina gajiya? Amatullahi, dawo.
Sarƙaƙiya. Na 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 na. Na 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 na.
Injiniya, yaya kuka yi da su? Kana kallo na, me suka ce maka? Kai, ina ta yi maka magana ka yi shiru. Ka yi banza da ni. Na tambaye ka me ya faru baka kula ni ba. Idan matsala ce ta faru a gidan da ka je, ya kamata daga shigowanka ka sanar da ni ne, ba wai ka yi banza da ni ba.
Please, Sakina, leave me alone. I need a space.
Ni sa ka gaya wa haka?
A irin yanayin da nake ciki, ba na buƙatar kowa ya kasance tare da ni. Idan kuma ba za ki fita ba, ni zan fita yanzu in ban miki ɗakin.
Thank you.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ce mun kika yi nutrition is the processive of the decision menene ɗin nan ba? Ko ban da shi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa, sannun ku.
Mun zo mu taya ki murnar zama gwarzuwa a wannan ajin.
Muna nufin wacce tafi kowa ƙoƙari a cikin wannan aji.
Na gode.
Kuma muna fata gabar mu da ke za ta yi baya-baya saboda mun fahimci hasadar da muke miki ba ta amfanar da ke komai.
Dama ni ba na gaba da ku, ban taɓa riƙe ku a raina ba ko so ɗaya.
Ai dama mu ƙawaye. Gaskiya muna matuƙar godiya.
Ku, menene haka? Kuna ganin haɗa kai da ita shine maslaha?
To me idan an haɗa kai da ita? Ai mai abin so shi ake yi wa fadanci.
Ni dai ma shi na gani.
Idan mutum ya ji haushi, sai ya abin da zai kare mana mutuncin mu, idan kuma ba haka ba sai mu yi maja tsakaninmu da abokan hamayya.
To, daƙiƙan aji.
Amatullahi, mu je daga waje da Allah.
Sorry.
Momi ta raba ni da ƙawayena, ta raba ni da malamai, ta raba ni da ƙoƙarina. Momi ta raba ni da Ahmad, ta raba ni da kowa na.
Wace yarinya ce wannan? Kuma 'yar gidan waye ita? Me yasa take so ta raba ni da farin ciki na ne?
Momi, idan daji ba zai iya wani abu ba, ke ki wani abu da kanki don Allah, Momi.
Komai yayi zafi da magani, sarƙaƙƙiyar zuciya, sarƙaƙƙiyar rayuwa, sarƙaƙƙiyar farin ciki, sarƙaƙƙiyar baƙin ciki. Oh, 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 oh.
Assalamu alaikum. Barka dai da Allah. Da Allah muna tambayan gidansu Amatullah ne.
Matalla, wannan kuma fa?
Kai malam, ni ba Amatullah ba ce, Allah ya kiyaye na zama Amatullah.
Ba ita ba ne, in ka san gidan da Allah ka nuna mana.
Wancan gidan ne ya ci ga an taru, wannan makaran matan za a kai ta, rasuwa aka yi a gida.
Wancan gidan da na ga an wuce da makara? Mutuwa aka yi?
Amma idan Amatullah ce ta mutu, sai na fi farin ciki.
Me aka? Ba ce maki ana yi mutum fatan mutuwa. Balle kuma ma Amatullah ce ba shiga sabgan mutane take ba.
Yaro, waye ya mutu?
Mahaifinta ne ya rasu.
Mahaifinta?
Momi, ya za ki juya?
Husna, mahaifi ya wuce wasa. Mahaifinta ne ya rasu. Don haka ba abin da za mu iya yi. Mu je gida tukunna. Kin ji ko? Kama hanya mu je. Ki shiga ɗaki ki kwanta, kin ji? Kar ki damu akan wannan abu. Ai za a gama zaman makokin, za mu koma. Kin ji ko?
Daga ina kuke? Tambayar ku nake, daga ina kuke?
Haba injiniya. Sai ka ce yau ne muka saba fita ba tare da ba mu tambaye ka ba?
Yau kuma na tambaya, daga ina kuke?
Daga gidan su Amatullah muke.
Amatullah. Ba na ce ki fita daga harkar wannan yarinyar ba? Me ya kai ku gidansu? Me kuka je yi?
Zuwa muka yi mu mata dukan abin da muka ga dama. Mu mata cin mutunci iya daidai inda ya kamata da ita. Sai Allah ya sa ba mu mata ba muka dawo gida. Sakamakon an musu rasuwa.
Wa ya rasu?
Mahaifinta.
Mahaifinta ne ya rasu?
A'a, injiniya, wai me haka ne? Me naka ne? Me abin tada hankali akan mahaifinta ya rasu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Injin, a'a.
Mami, kin gani ko? Ai na gaya miki ta raba ni da komai nawa.
Kar ki damu. Kar ki damu, kin ji? Na zuwa.
Sarƙaƙiya duniya, komai in yana cikin duhu, Allah zai yaye, kowa ya gani abin da ke a ɓoye. Karkayo rainin ɗan adam, Allah shi ne da bawa, komai na duniya mai sauƙi ne, kar mai ɗau da zafi. Sarƙaƙiya.
To Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna ce masa. Sai haƙuri. Sai haƙuri. Amatullahi, da Allah ɗan ba mu guri, ina son zan yi magana da mahaifiyarki.
Komai ɗan haƙuri.
Yawwa. To alhamdulillah. Wato Fatima, wata magana ce nake so na bayyana miki. Amma ina son ki hankalci maganar da zan yi miki. Don Allah kada ki mata mummunar fasara. Ina son ki bani haɗin kai domin Abin da nake so na bayyana miki sirri ne tsakanina da Allah wanda ba zai taɓa bayyanuwa ba a haka, dole sai kin bi ni gidana, kuma ina son hadda Amatullah.
Sirri? Wannan wani irin sirri ne haka?
Kada ki damu, wani nauyi nake so in sauke. Don Allah ku bani wannan damar, ku yi haƙuri. Ku biyo ni gidana. Yawa, salamu alaikum.
Sanda dawa, injiniya.
Yawwa. Ku shigo mana. Ku shigo mana.
Injiniya, wace ce wannan mai kama da 'yata?
Momi, ita ce Amatullah, ita ce wadda nake gaya miki. Dadi ya kata cikin gidan nan domin ta kashe ni da baƙin ciki.
Amatullah a gidana?
Ita ce Amatullah kamar yadda kike samu labarinta. Wannan da suke tare kuma mahaifiyarta ce Fatima. Na kawo su gidan nan ne domin su zauna tare da mu har lokacin da Allah zai yanke musu zaman cikin gidan nan.
A haba Daɗi, su zauna da mu? Haba Daɗi. Ya za ka kawo maƙiyata cikin gida kuma ka ce su zauna tare da mu?
Gida dai nawa ne. Sannan da ke da mahaifiyarki duk mallakina ne. Idan har ba za ki iya zama a cikin gidan nan ba, to gwara ki gaya min tun yanzu.
Dadi, ka kashe ni, ka gama da ni. Shi yasa nace ta raba ni da komai. Momi, kina gani yadda sakacinki ya jawo ta raba ni da mahaifina.
Ke, ina za ki? Komo can ki zauna. Mu je cikin nuna muku inda za ku zauna. Assalamu alaikum. Ku shigo. A nan ɗakin nake son ku zauna.
Mun gode. Allah ya ƙara arziki. Allah ya saka da alkhairi.
Babu abin da za mu ce da kai sai godiya. Saboda kai ne ka nuna mana karamcin da babu wanda zai nuna mana shi a cikin sauƙi.
Amatullah, ku kuka nuna min karamci, don ku kuka bani farin cikin da har yanzu nake tutiya da shi, ya kuma sa ni nake ci gaba da bunƙasa a rayuwa. Fatana shine ku cika min alƙawarin da kuka ɗauka na cewar babu wani abu da zai shiga tsakaninku da iyalina, ma'ana matata da kuma Husna. Duk abin da suka yi muku za ku yi haƙuri.
Insha Allah za mu cika, ba za a samu matsala daga gare mu ba.
Sannan kuma ina fatan za ku zauna lafiya cikin ƙoshin lafiya da farin ciki. Abu na ƙarshe da nake so in sanar da ku shine ban yadda duk abin da kuke so a cikin gidan nan ku tambayi wani ba. Duk abin da kuke so ko kuke nema ku tambaye ni, ni kaɗai.
Insha Allah haka za a yi. Mun gode.
Ni ma na gode. Bari in sa a shirya muku abinci.
To mun gode.
Ku zauna.
Amatullahi, kin ga yadda rayuwa ta kawo mu kenan.
Allah ya ba mu ikon cin jarabawan nan.
Amin summa amin.
Ne. Me abin da kai yake nufi? Me yasa kai hakan? Dan kawai yarta tana kama da yarka sai ka ɗauki suka kawo su cikin gidan nan? Ko kuma kana so ka ce min kana so ka auri mahaifiyarta ne saboda mahaifin yarinyar ya mutu?
Dala zauna ni magana.
Ba zan zauna ba. Ba zan zauna ba, injiniya. Ba zan zauna ba. Duk abin da zaka faɗa min ka faɗa min shi a tsaye ina jin ka. Wallahi ba zai yi a ci min mutunci ba. Ba zai yi a zo har gidan aure na a walakanta ni ba. Wallahi ba zan yadda da haka ba. Ko wane ne ko dan waye bai isa ya min haka ba wallahi.
Doctor.
Injiniya Bashir. Na riga na gama magana na. Na faɗi dukkan abin da zan faɗa maka. Don haka ka zaɓi ɗaya, ko mu ko su.
Idan har ya kasance zan zaɓi ɗaya, ke ke kaɗai ce za ki kasance a cikin gidan nan. Amma Amatullahi da mahaifiyarta dole sai sun bar gidan nan, har da Husna. Husna ba 'yarki ba ce, sannan ba 'yata ba ce. 'Yar da muka haifa da ni da ke ta rasu tun ranar da muka haife ta.
Daddy. Dama ba kai mahaifina, kai ba mahaifina ba ne ba. Mommy. Ba ke kika haife ni ba. Mommy, kina jin abin da Daddy yake faɗa?
Yauwa, likita yaya?
Matarka ta haihu.
Alhamdulillah.
Kuma alhamdulillah ta haihu lafiya.
Alhamdulillah.
Sai dai abin da ta haifa?
Kar ka ce da ni yaron nan ya mutu. Don wallahi idan ka ce da ni ya mutu, wallahi matata ba za ta ƙara rayuwa a duniya ba.
Ban Allah, sai dai ka yi haƙuri. Domin kuwa mai afkuwa ta riga ta afku. I'm sorry.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna
To ya aka yi ka samo kuɗin da za a yi mata aikin?
Wallahi likita ba a samu ba. Likita babu hali. Likita dan Allah da Annabi duk ƙoƙarin da za a yi ta haihu da kanta a yi mana.
Kaga, ni babu wani taimako da zan yi maka da ya wuce wannan. Na faɗa maka matarka ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Sai an mata aiki an ciro wannan ɗan. Amma na ga ka ɗauki abin wasa. Ko kana buƙatar ka jefa rayuwarta cikin haɗari ne oho?
Ya zan ɗauka wasa? Ba ni da hali likita. A ina zan samu wannan kuɗin?
Wato kana tunanin wannan kuɗin in na karɓa aljihuna zan sa kenan.
Likita ni ban ce maka za ka sa kuɗi a aljihu ba.
Kaga malam, ka je ka nemi kuɗin da za a yi matarka aiki. Idan ko baka da shi, ka tattara ka kwashe ta ku tafi inda duk za ku je.
Likita ni tun da na aure matan nan fa ban taɓa ganin 100,000 ba. Ina kuma za ka ce mun je in nemi 100,000? 100,000 fa ba fa ₦100 ka ce ba fa. Ai ni ban ci ba.
Abin da nake so da kai, ka je duk inda kuɗi yake ka je ka nemo kawai.
To zan yi ƙoƙari. Zan ci gaba da dubawa, zan je ƙoƙari. Zan yi ƙoƙari likita.
Idan kuma baka yi sauri Cikin hanzari ka nemi wannan kuɗin ba, rayuwar matarka tana cikin haɗari, ina mai tabbatar ma da wannan. Saboda haka sai ka san abin da za ka yi.
Sannu. Likita. Likita, don Allah ka taimaka min.
Wani taimako zan ma kai kuma?
Wato likita, so nake ka ɓoye mutuwar da ɗana da aka haifa ya yi. Kar ka bari matata ta sani. Sannan kuma ina so ka musanya mata da wani jaririn wanda yake a raye ka bata. Saboda hankalinta ya kwanta, don Allah.
Ban gane ba, wannan wace magana kake? Likita mutum ne da yake ƙoƙarin ceto rayukan jama'a, ba ƙoƙarin tura rayukan jama'a cikin masifa da bala'i da haɗari ba.
Wato likita, rayuwar matata ta fi kowane irin haɗari da kake tunanin jefa kanka a ciki.
Wato matarka ce kaɗai mutum ko?
Likita, wallahi kwanciyar hankalin matata shine farin ciki na a duniya. Ka taimake ni don Allah.
Wannan wani zancen banza ne, zancen wofi. Ina ka taɓa ganin an yi haka? Likita yana ceton rai ne, ba wai ya jefa rai cikin masifa da bala'i ba.
Likita, zan baka naira miliyan 10 in dai za ka yi min wannan alfarmar.
Get out of my office. Amma fa yanzu zan jefa kaina cikin kasada. Injiniya, come in. Ka yi tabbatar da cewar za ka ba naira miliyan 10 kamar yadda ka ambata?
Wallahi na yi alkawari, in dai za ka cika min wannan burin nawa, kai min wannan alfarma, wallahi zan baka.
Ta mutumin da ya fita lokacin da kake ƙoƙarin shigowa.
Eh, eh.
To matarsa tana cikin haɗari. Matarsa tana gargarar haihuwa, to amma ba shi da kuɗin da zai mata aiki domin 'ya'ya biyu ne a cikinta. Don haka idan har ka yi alkawari za ka ban naira miliyan 10, za kuma ka biya kuɗin da za a yi wannan mata aiki, to zan ɗauki ɗaya daga cikin twins ɗinta in musanya da ɗanka, yayin da zan ɗauki ɗanka in haɗa da nasu ɗaya in ba su. In haka ina jin babu mai ji babu mai gani.
Shi ya fi komai sauƙi. To amma likita, ya kake ganin za ka iya cakuɗa sabuwar haihuwa da tsohuwar haihuwa?
Injiniya kenan. Wannan aiki na ne, na san yadda zan tsara komai, insha Allah babu wata matsala.
Likita, hankaɗo min account number ka.
Babu damuwa.
Amatullah, tabbas Husna.